أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma Allah cikin ikonsa mun sake dawowa cikin wannan darasi, shine darasinmu na biyu na Sunan Abi Dawud bayan sallah ko? Muna nan cikin littafin wannan imam cikin a'imma na sunna, Abu Dawud As-Sijistani rahimahullah, Kitabu As-Sunan. Muna cikin Kitabul Manasiki ko? Kitabul Manasiki, babul Umra. Yau safiyar Juma'a ita ce ta goma sha nawa ne ga watan 4? 11, 11 ga watan 4, 2025. Babul Umra. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا مخلد بن يزيد ويحيى بن زكريا عن ابن جريج عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر قال: اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. العمرة هي في اللغة بمعنى الزيارة. أقول اللغة أنا اعتمر فلان يعني زار. Aikin haji ma kuma shine wannan, shine ma'anarsa: alhajju az-ziyara, al'umratu az-ziyara, ziyaran ɗakin Ka'aba. To amma wana malaman lugha itlaqin ziyara, amma gun istilahin malamai na shari'a suka ce ibaratun ne an af'alin makhsusatin. Wannan wata fasara ce ta wasu ayyuka keɓantattu, cikinsu akwai ɗawafi na ɗakin Ka'aba, akwai sa'ayi Safa da Marwa, babu Arafa, babu Muzdalifa. Biyu ne a cire biyu, da su biyun an dawo da su ya zama aikin haji ko? Wuqufu Arafa, mabitu Muzdalifa. To duk biyun babu su a cikin aikin umra. Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah da umra ya fara yi kamun ya aikin haji, wato kafin ya aikin haji sanda ya dinga zuwa umra. To ana ɗaukan umra tasa wacce ya yi ta yana Madina, ban da wacce ya yi kafin ya bar Madina. Inda kamar ɗakin Ka'aba majalisar su kenan. Quraish tun kafin zuwa musulunci ɗakin Ka'aba nan ne inda suke zama. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini, ya zama nan ne, nan za a yi ni, nan ne matattara, duk wani abu da za a gudanar a nan ɗakin Ka'aba, duk da ba wata inuwa bace ta tare da ita, amma dai nan ne wurin fakewa. Su kan watakila ma maka ai ba su saba ma da wata inuwar da za su je zauna ƙarƙashin ta ba. Garin biwadin ghairi zi zar'i aslan, ba a da shuke-shuke a garin. To za ku gani nan gaba hadisin za mu karanta bisa fiskoki masu yawa duka na magana ne akan umra da falalarsa. Umra guda huɗu ne suka tabbata manzo Allah ya yi su kafin ya yi aikin haji. Kenan akwai uku wanda ya yi su kafin ya je aikin haji, da ya je aikin haji kuma sai haɗa ɗaya da aikin haji, suka tashi guda nawa? Guda huɗu. Gashi kuma kusa kusa, sai dai akwai ahamiyat, akwai abubuwan da suka fi wannan. To Ibn Umara a riwayarsa ya gwada cewa manzala ya taɓa yin umra sau biyu a shekara. Ƙarshen zancen da aka shekara manzala bai yi umra a shekara ɗaya sau biyu ba. Shi yasa Malikiya ma take cewa ba a maimaita umra sau biyu a shekara, saboda manzala bai yi haka ba. Yayin da sauran mazahib suka ce a babu, ai kasancewan bai yi ba ba dalilin hani ba ne, tunda babu lafazin da aka tsinto cewa ya ce kar a yi. Mafhum? To. حدثنا هناد بن سري عن ابن أبي زائدة حدثنا ابن جريج، ابن جريج سننشي عبد الكريم، محمد بن إسحاق صاحب المغازي، duk da hadisi suna da abun da suka latsa kansa.
Amma hujja ce a cikin tarihi, hujja ne a sira. Ibn Ishaq sahibul Maghazi, lokaci ɗaya suka yi da Imam Malik a Madina. Shi jigo ne na sira, na tarihi, wato ranakun Arab kafin musulunci da musulunci, ranakun rayuwar manzon Allah da abin da ya faru a bayansa har zuwa Muhammad ibn Ishaq. To akwai almajirinsa Ibn Sa'ad, shi Muhammad bin Ishaq suna cewa Ibn Sa'ad din ya fi malamin nasa kwari a wajen malaman hadisi. Kasan sha'anin malaman hadisi, ko me yake faruwa sai ya zama a wani ɓangare kai amintacce ne a hadisi kuma rauni har a Qur'ani, amma wannan kan ne kan ban samu fahimtar sa ba har yanzu. Imam Hafs mai riwayan nan siqa ne a qira'a, amma da'ifi ne a hadisi. To wannan kan ban gane maganan ba har yanzu. Yanda za a karɓi Qur'ani gunsa a yadda wannan daga annabi ne, ai sai a karɓi hadisi kuma daga annabi, tunda Qur'ani ya fi kasancewa shinge na musulunci. Kuna fahimta? Yanzu in kai garaje ma wani ya tashi sai ya ce mata wannan ruwan Hafsu da kake yi ma akwai matsala, za ka yadda? To amma hadisin da ya kawo akwai matsala sai ka yadda. Kaga wannan karatun har yanzu ban riske shi ba. Suna da magana cewa Hafs ibn Sulaiman al-Kufi da'ifi ne a hadisi, yayin da kuma siqa ne a cikin riwaya. To kamar na Ibn Ishaq suka ce da'ifi ne a wajen hadisi, amma asira siqa ne. Haka zalika suka ce Waqidi siqa ne a tarihi, wannan ka ko Bukhari yana ɗaukan maganganunsa, amma a hadisi suka dakatar da shi. Allah shi ne masani. Abdullahi bin Dawus, Dawus bin Kaisan al-Yamani. To Abdullah shi mazaunin Makka ne, duk da mahaifin nasa yana shawagi ne tsakanin Makka da Yaman, don ya bar mahaifiyarsa tana zaune a Yaman, yana koya so ya ɗauki karatu gun Abdullahi dan Abbas da Abdullahi Ibn Umar a Makka. To saboda haka shi kullum bai da gun zama, in ya dan zauna nan gun karatu kaɗan, in ya tuna mahaifiyarsa kuma dole tafiya ta kama shi. To kullum yana zigzag kenan tsakanin Makka da Yaman. Dawus kin sani yasa suka sa masa Dawus. Ai kun san dai Dawus in ga magana tsuntsaye, yawa sarkin ado ne. To wancan ne ma yana da ado kuma yana da kyau a halittarsa, sai suka sai masa Dawus. Da wanda Warsh, Imam Warsh na riwayan nan, shi kuma ai jan fatarsa ce ta sa aka sa riwayan Warshun da kake ji. Warsh sunansa Uthman, amma malaminsa Nafi al-Madani shi ya sanya masa sunan saboda jar fatarsa. Jaja jir yake, ba fari yake ba, ja yake. To da ya zo kuma lokacin da ya zo a makare ya zo wa Imam Nafi', akwai jigajigai da ya samu, bai da ikon zuwa kai tsaye gunsa, kamar da yadda Ibn al-Qasim ya zo gun Imam Malik. To haka shi kuma Warsh ya zo gun Imam Nafi' da shi da Qalun. To su suka ɗauka gun shi. To Hafsu ya ɗauka gun Asim ko da shi da Shu'ba. Hafsu da Shu'ba gun Asim, Warshu da Qalun gun Nafi', yayin da Bazzi da Qumbul gun Ibn Kathir. Ba haka suka dinga yi ba. Hafsu Dori da kuma Susi gun Abu Amir al-Basri a qira'atu sab'i kenan. To shi Warsh ya zo ya tadda malaminsa Nafi' al-Madani yana karanta da Alqur'ani, ga manya-manyan alarammomi sun kewaye shi, shi kuma bago ne. Da ya zo sai ya zauna gefe guda a matsayin baƙo, bai san kowa ba, kowa bai san shi ba. To mutane an yi karatu ana watsewa, mafi yawa shi ko malamin yana zama cikin masallaci ya ci gaba da askaransa. Shine sai ya zo ya same shi ya koka masa cewa ga ni baƙo ne, na zo daga Masar, na zo da ƙafa na zo, kuma na ji labarin ka ne, na ce zama bai same ni ba, gwanda in zo in yi karatu gaban ka. Saboda haka baƙo nake, ban san kowa ba, kowa bai san ni ba, amma dai na zo da guzurin da zai ishe ni na shi na da shana. To masallaci kuma shine wurin kwana. Ko an gama akwai wayannan fanatic din da aka gina yanzu, wayannan hotel hotel da suka kewaye masallacin haramin Madina, yaushe aka yi su? Ai masallacin shine masauki tun alu sufa nan, kowa in ya zo da ya zama dan gari kawai ana ke zaman sabon sa. To sai ya bashi dama ya ce to in ka ganni gobe ka zo da wuri, domin shi Imam Nafi' yana kaddamar da abun karatu wanda fara zuwa, wato saboda muhimmancinka yadda ka ɗauki karatun haka shi ma zai baka. Ya ce to abin da zaka tun da kai bako ne, mafi yawan su wayannan suna da masauka a wasu wurare, duk da su kuma su zama cikin masallaci, kawai kai ka zo da wuri.
In ba haka ba kan ba za ka samu kai karatu ba. Ce to da ya ji haka shi kawai ce to me aikinsa? Kusa da halkar ma yake kwana. Tashin farko su ne a farko. Kuma kaga zama gun malami ta gefen dama, to sai ka shirya amsa tambayoyi, domin inda hankalinsa ya fi kusa abin nan ta fi karkata kenan. Ya ko jaraba ake ko karatu, wanda yake gaba da wanda yake gefen dama, in za ta yi tambaya ta ya za yi sai ta kun shirya kenan. To wannan ba malami ba ne ba, ba tambaya ne. To ya zo da wuri, da ya zauna ya yi karatu, zaƙin murya yake da shi. Aka ce kuma kowa zai yi sumuni ɗaya ne kawai, tabarruki ake yi. Ba za ka to sumuni ɗaya yaushe za ka yi sauka? In rubu'i rubu'i ne mai kai shekara. Yanzu da ya karatu da sauran ɗaliban suka ji zaƙin muryarsa kuma ba san shi ba, kaga dole burge su. Sai wani ya ce da ya kamun sai zo ya ce ka yi nawa. Haka duka dinga yafe masa. Ya ce ina ganin saboda kyan murya, zaƙin murya na ne suka bani wannan alfarma. To ta dalilin da ya shahara kenan. Ya zauna sun shi ya kai shekara 12 na zaune ba. Sauƙoƙi ya yi sauƙa sauƙa 100 da wani abu gaban malam ɗin ya yi. A duk wannan wahalar, kaga yana su ne suke yi da gaske, da gaske ake yi. Ya yi sauka a ji masa daga Bakara zuwa Nasi, ya sake kuma ɗauko wata, ya sake itikani kenan. Sannan malam ya sallame shi na. Eh, ai yanzu kam abin sai hankali gaskiya, musamman in biya masa ake yi, uban kosa yake da biya. Har yanzu kai baka gama ba ne, to sai ya gama kawai. Da yawa muke samun matsalar nan, yaro ya zo saboda ko an gaji da a biya masa karatu, ko shirin ya gaji da zama bakunta cikin harkar almajirci, sai ya yi saukan zuku a hadda kuma. To in ya dawo gyara wannan din sabo ne, don da latsa su kawai ya yi wuce abinsa. Saboda haka babansa bai san haddan Alkur'ani ba, son sa kawai yake. In ɗansa ya ce masa ya haddace, ya yi shekara ɗaya biyu a tsangaya ko a makarantar karatu, ba zai yadda ba, sai ya dinga ce masa gwani. Sai an tashi za a yi karatun tahajjudi, yana neman a bashi Musa. Da ido na gani yaron da ya gama makarantar hadda ya zo tahajjud kuma da Qur'ani. Kaga lalacewa ta isa kenan. Ah, to yaushe yanzu da Allah mu za mu zara Qur'ani haka, ka haddace kuma da mushaf hannunka, akwai hadda ne? To kaji mazan yadda suke yi. To da ya zo Dawud yana karɓan hadisi gun babansa, gun Ibnu Abbas, wannan shine abin da ya fi. Haka zalika kuma gun wato Mu'az bin Jabal, na ma gun babansa, kun kaga babansa ya zama shi ma ɗalibin ilimi ne wanda ya karɓa gun sabbai. Qala, ya ce wallahi ma a'amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aishata fi dhil hajjati illa liyaqta bidhalika amra ahli shirki. Yace manzon Allah ya sanya Ummul Mu'minin Aisha ta je ta yi umra a Ji'rana don yanke hujjar mushrikai, saboda su a ganin mushrikan farko baya halatta a yi umra cikin watannin aikin haji. Mafhum? Kaga yanzu masu tamattu'in nan duka kenan da a zamanin da ne ba a yi, inda tamattu'i a cikin lokacin aikin haji ake yi shi. To manzo Allah ya sa ta yi wannan ne don ya yanke wancan magana ta tsohuwar zance da ake, ko tsohon zance ake cewa, ko tsohon zancen da ake cewa baya halatta a yi aikin haji, wato aikin umra cikin ranakun aikin haji. Fa inna hadal hayya min Quraish, wannan kabilar ta Quraishawa, wa man dana dinahum, da duk wanda suke wato yin addini irin nasu, kanu yaquluna idza afal wabaru wa bara ad-dabar wa dakhala safar. Wannan duk suna yin shi da ra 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 ɗin nan saboda saja'i ne, kamar idza shamsu kubirat, nujumun kadarat, ai saja'i. Kuma Qur'ani ya zo a lokacin saboda ƙure, don Laraban a lokacin kasuwar da tafi ci kenan ka kawo baituka na waƙa kana karewa da harafi ɗaya, duk da manonin su kuma daban-daban ne. To wannan Qur'ani ma sai dinga zo idza sama'un fadarat, ko wan najmi idza hawa, ma dalla sahibukum ma gawa, yayi ta wa wa wa. In kuma su Shu'ba ne ta we we we. Wannan saja'i. To wannan wai sun fi son ka karanta shi idza afal wabar wa bara ad-dabar wa dakhala safar, kaga duk da sukuni yayi su ala wazni as-saja. To ma'anan kalmomin nan dukkan su idan lokacin aikin hajji yayi, amma in fassaran su ƙwaya ƙwaya, alwabar huna gashi ne na abun nan, gashin doki, ko alwabar gashin doki ko raƙumi, sai ka ce masa wabar. Haka zalika kuma afa, menene kalmar afa?
Na? Afa ne? Na'am. Askewa. Na'am. Afa na ai kalmomin Qur'ani in ka bibiye su fa, shi yasa fassarar Qur'ani yana da wahala fa. Da Allah ya ba mu sa'a malamai suka dinga rubuta ma'anoni muke ai muka ba tafsiri ake ba, hikaya ake. In tafsiri ne ba tafsirin kowa ya dai ka riga gayan Qur'ani ka fassara shi kai. Wannan shine tafsiri. Amma yanzu ga hikaya kake. Wani ya fassara gashi bari in karanta muku yadda ya ko ba shi ba ne. Yawwa. Wani ya fassara Qur'ani ni ko bari in karanta muku ku ji yadda yayi, hikaya kenan. Ko shine tafsirin? Tafsiri fassara abu ba shi ba magabaci. Ni na fassara shi haka, na fassara shi haka yake. Kuma in an koma kuma malaman lugha ba wanda isa ta da magana a lugatan, tunda dai da Arabiya, Qur'an Arabi lugha ne. To ya ce idan gashi wato aka aske gashi, wato kazan an hau dabba aka daɗe kanta, gashin zai dinga ne na an hawa kanta ba tuge gashin ba kamar aske shi yake yi ba. To shine ma'anar afa nan, ba na afa lawa amma salafa ba ne, ba wala kad afa ankum ba ne. To amma in kaga dama zaka ce tunda afa din hakan can ma yanzu abu ne ya tsira ya girma kaman gashi, sai aka zo aka aske shi, to zunubi ya girma an kuma share shi. Kaga amanarsa lugawi zai iya haɗuwa, sai dai zama istilahi ne zai zama mabambanci. Sannan kuma a fassaran wato addabar, dabar kuma na ƙasa ne, gashi na ƙasan raƙumi shine dabar. Wannan na sama, wannan na ƙasa, duka gashi ne. Za ku gansu dukansu sun fassara muku su a cikin shari'a. Ga abin da yake cewa alwabaru bi fathil muhmalati. A dabaru shine muhmal bai, badalu shine muhmal ba maras ɗigo. Addabaru bi fathil muhmalati almuwahhada, bawun kenan. Ai ma kana yahsulu bi zuhuril ibli, akan gadon baya na raƙumi, min alhamli alaiha, saboda nauyi da ake dora mai gashi zai dinga askewa. Wa mashaqqata safari fa innahu kana yabra'u, zai asku ba da insirafin, ko kuma zai tsira ba da insirafin min alhaji, bayan dabbobin sun sha wahala da sun koma aikin haji. Shi kuma na baya ya ce afa irin na Araf ne, ba na sauran Qur'ani ba ne. Arafi ayata hatta afau wa qalu qad massa aba'ana. To shi wancan afau na Araf din ga fassarar sa bi fathil wawi wal ba'i, ai wabaru din kuma al ibilu alladhi halaka bir rihali, saboda nauyi da ake dora masa. Wannan wanda kafa take gogewa lokacin tafiya, wannan kuma wanda kaya yake cirewa. Kaga duka dai in an yi tafiya ne yake faruwa. Suka ce to da mu an ɗauki dabbobin an zo da su wato aikin haji, gashin su ya zuzzube saboda dakon kaya ko tafiya, to ba a yin umra a wannan lokacin. Kenan da ya taƙaice idan watannin aikin umra haji suka zo ba a umra. Ina fatan mun fahimce su ko? To. Wa dakhala safar, idan watan safar ta shiga, faqad hallatil umra liman i'tamara, duk wanda yake umrata umra ta gare. Fakanu yuharrimuna umrata hatta yansalikha dhul hajjati wal Muharram. Shi yasa Allah ya ce fa idzan salakhal ashhurul hurum, hatta idzan salakha ai yani dakhala, an salakha yani dakhala. حدثنا أبو كامل حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم ابن مهاجر عن أبي بكر بن عبد الرحمن أخبرني رسول مروان الذي أرسل إلى أم معقل. أنا يا سا معقل can ƙarshen zai sa ma'aqil, saboda a lugha duka yana karɓan ma'aqil, yana karɓan ma'aqal. Ma'aqil ya sa muku na ba laifi, wannan a lugha zai karɓa. Qad alimta anna alayya hajja, ga abin da ke cewa. Qalat ummu ma'aqal, ta je ta sami miji ta ce to ka sani fa akwai haji kaina, wato ban sauke farali ba, ban sauke wajibi ba. Fandalakna, sai muka tafi, muna tafiya hatta dakhala alaihi, shine manzon Allah. Har muka zo muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ta ce ya rasulullah, inna alayya hajja, hajjatan, inna alayya hajja, wato hajjatan ismu inna ne muakhar, wato inna hajjatan alayya. Kun gane me yasa hajjatan? Inna hajjatan alayya wa inna li abi ma'qalin bakran, kuma mijina yana da saurayin raƙumi. Qala abu ma'qal, Sadaqat. Sai miji ya ce da gaske ne ya Rasulullah, abin ta faɗa gaskiya ne, na binta aikin haji, gashi kuma ni kuma ina da kenan ticket a hannuna. Yau kam in kana da raƙumi zai ka je aikin haji, ta ina za ka wuce Sudan? Ja'altuhu fi sabilillah ya Rasulullah, gashi na sanya wannan raƙumin nawa ya zama na ba da shi don Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a'tiha faltahujja alaihi. To shikenan, tunda dama ka ba Allah, to a tafi aikin Allah da shi, a bawa matar ta hau wannan dabbar ta tafi aikin haji. Fa innahu fi sabilillah, in kai haka to Allah ya karɓan ma shi a tafarkin Allah. Fa ba al-bakru, sai ya ɗauki wannan saurayin raƙumi ya bata. Fa qalat, tace ya Rasulullahi, inni imra'atun qad kabirtu. To ya Rasulullah, gadi mace ce, tsufa ya fara, kuma gashi akwai laulayi, wa saqimtu, ina yin rashin lafiya. Fa hal min amalin yujzi'u anni min hajjati, da wani aiki da zan yi ya cike min gurbin aikin hajjin nan, wato wanda kai ban je ba? Shine abin da take nufi. Domin ita zai zo a wata ruwaya tana so ta je aikin hajji da manzon Allah, ba ta samu dama ba. Saboda haka tana neman wani aiki za ta yi ne ya cike mata gurbin falala aikin hajji da manzon Allah. Sai ta zo da wannan siga ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi shi umratun fi ramadana tujzi hajjatan. Anan sai ya tsaya. Akwai lafazin Nasa'i, tujzi hajjata ma'i. Umrar da aka yi ta cikin Ramadana daidai take da aikin hajji da manzon Allah. To tambaya nan, in na je na yi umra a cikin Ramadana ko ban je na yi aikin hajji ba, ya sauka kaina? To me dalilin ka? A ai dalili muke ne, ban ce ba haka ba ne, haka ne. Me dalili? Wannan kuma sunna ba ta tsayawa matsayin. To wace wancan wajibi ne, wannan kuma sunna ne, ba annabi ba ne? To shi ya ce daidai ne, ya za ka yi? Shi ya ce falala na a da Allah ku faɗa masa abin da ya faɗa. Falala. To ba mu dalili, mun ka dalili ka muke so. Wannan ka faɗa ne, ba fa wasa muke ba, da gaske muke. Yaya abun yake ne? Ka ɗauka wannan ƙaramar magana ce ka kawai yadda ka gani kawai shi kenan magana ka na. Wallahi maganganun da suka yi ba su yi kaɗan ba akan wannan matsalar. Kun ji ko? Annabi ne ya ce wanda ya aikin umra cikin Ramadan daidai yake da aikin hajji da ni. Shi nafila ya na wajibi ya sauke ina, shi bai san wajibi ya yi ba, bai san umrar Ramadan ba nafila ba ne. Ka ga dalilin wasu? A'a, dai a mana malanta ba fa magana, muna magana abunda malamai suka ce ne. Ka fahimta? Akwai masu wannan rancen nakan ba iyakan abun da ka tuna kawai zai zama addini ba. Abun na ce an faɗi maganganu, wasu suka ce shikenan ka sauke wajibi, kuma ga dalilansu. Wasu suka ce kai, ba haka ake yi ba. In dai haka ne, kullu Allahu ahadun kafa uku ba hadan Qur'ani. To shi ma faɗi haka. Mun zo gidan naku yanzu. Kaji ka samu sauƙi na qul huwallahu ahadun, wanda ya karanta ta sa uku ya yi karatu a Qur'ani daga Bakara zuwa Nas. To yanzu ana ne mana bayanin sa wannan. Wannan ya ɗauko tiryan tiryan daga Bakara zuwa Nas. Akwai harufa nawa ne? Harafi na Alqur'ani ai akwai wanda suke san harufa su nawa ne? Harama su nawa ne? Akwai wani arama wani takadari malam, duk abin da aka tambaye zai faɗa yanzu yanzu. Wancan mutumin Hassan da nai mamakin sa. Ba ku ga ana hira da shi ba Facebook, wani dokta ne, ban sani ba ko a Jigawa ne ko wani dokta da yake hira da shi ne. Dokta na a Kano ne. Shi kansa dokta ya zorita ya da har kansa. Ya zorita duk abin da aka tambaye shi faɗa, kuma ba wani tarayusi, ba wani tunani. Qur'ani harafinsa kaza ne. Bagagen alif kenan, da ɗauko daga alif lam mim zalika zalika ya faɗa har zuwa Nas, ga kaza ne. Digo kaza ne, na ƙasa kaza ne, na sama kaza ne, uku kaza ne. Shi kuma bai wanda Allah ya masa daga Bakara zuwa Nas. Wannan baiwa ta isa. To suka ce ya ce kuma idan mutum ya salla cikin masallaci, ya zauna cikin masallaci yana zikirai har rana ta ɗaga, ya tashi ya nafila raka biyu ko huɗu, daidai yake da haji cikakke da umra cikakke. Akwai hadisan ko babu? Akwai su. To ya za mu yi da iri wayannan nusus din? Sauke wajibi wayannan suke yi? To in kuma wancan karatun Qur'anin da Mai karantawa daga Bakara zuwa Nasi da wanda zai karanta qul huwallahu ahad, ta'dil, da lafazin ta'dil yayi, ta'dil kuma daidai ko, wa in ta'dil kullu adl la yu'khadh minha, adala, ayi abu daidai da daidai. To da wani ma'anan za mu fahimce shi? Suka ce eh, na Qur'ani wanda ya karanta Bakara alif lam mim lada 30, ko ba haka ba? Har zuwa ka sauke shi zuwa Nasi, a bi lissafin harufan nan a ba shi ladansa goma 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 goma, za a same shi da miliyoyi masu ɗumbin yawa ne. Kowa ne zai iya yi al'ummar? Kowa ne zai iya yin hakan? Waɗanda ba za su iya ba, ya za su yi? Shi kuma manzo Allah direba ne na luxurious a cikin al'umma tasa, in ya ja su kowa da jirgi ne kawai, akwai VIP, akwai economic, kowa yana ciki kuma kowa so yake samu. Sai shi shikenan, su wayannan za su tafi a VIP, ko kuma ku tafi economic, amma dai duk zuwa za ku yi ko. Amma kai ma ka san da bambanci tsakanin ku har cikin jirgin, yadda ake serving naku, sai serving naku ma daban ne, wurin zaman ku da walwalarsa daban ne, sai an fara baku a ba wa'ancan, kuma kuna tare ɗaya kuke kake zamani. Aka ce to wannan shine bambanci tsakanin lada da falala. Wannan da ɗan dama dama hankali zai kama. Wato kenan wanda ya yi haji shi kam ya sauke wajibinsa ne, amma duk fa muna maganan karɓaɓɓe tukuna ko? Wanda ya umra karɓaɓɓiya ta Ramadana, wancan kuma ya je aikin haji ba karɓa ba, wanne ya fi? Na'am. Wanda ya ɗauki kuɗin haram ya tafi da su aikin haji, wannan kuma ya tafi da kuɗin halal ya je aikin umra, wanne ne muke fatan za a karɓa, wanne ne muke fatan za a yasar masa? To kaga ba kowane umrar bace kenan ma take daidai da kowane haji. Wasu kuma suka tafi suka bullo wancan hanyar, suka ce ai mutuna ba kawai mujarrad kayan aikin haji shi kenan magana ya ƙare ba. Shi ma manzo Allah ya ce hajjul mabruru, ya ce bai ce hajju kawai ba. To in mabruru ne zai iya yi wa wannan ya umra karɓaɓɓiya, wancan ya je aikin hajjin ba a karɓa ba, to umran ma ta fita in dai haka ne. To dai za mu gani insha Allah maganganu da yawan gaske suna nan. Wasu ka ce a kawai nafila ce, wato haji din ma biyu ne, ko ba biyu ba ne haji? Akwai haji na nafila, akwai haji na farilla. Wato umra cikin Ramadana daidai take da hajin nafila, suka ladan su ɗaya ne, tunda wancan dama ba mai sauke farilla ba ne, ba mai sauke wajibi ba ne. Wancan mai sauke wajibin ya zama hurran, shi yana canza wani, sai wanda Allah ya bashi dama ya je nan ne farilla za ta sauka. Ko kun san masabar Malikiya a Mukhtasar Khalil suka ce idan wani ya ɗauki kuɗin haram ya biya ma aikin haji, kaje ba ka je ba, ka je Arafat, ka je Muzdalifa, ka je Mina, ka yi kowa, ka yi dawafi wada'i, ka yi na ifada, ka yi na kowa, ba aikin haji ya gare ba? Suka ce to shikenan, ana bin ka bashin aikin haji duk ran da Allah huwa ce ma kuɗi na halal. Wannan ni kuma me nai? Suka ce in baka samu ba a bar ma ka ce ka je gun Allah, in ya ga dama ya amsa, in bai ga dama ba shikenan ba. Amma duk sanda Allah huwa ce ma kuɗi halal, to kuma zaka je ka sauke farari, wancan din bai ba. Haka fa suka ce. No wata Allah da Allah akwai yadda za a yanzu nan mutum bai gane kuɗin haram ba ne? Yana da wahala ai. A akwai mana, akwai yadda za a yi, ban gane ba, wato baka san sana'arsa ba. Ko zai iya wa mutane kana ganin su da kuɗi, baka san me suke yi ba. Yanzu kowa sai mu hukunta masa kuɗin sana'ar ne kenan, ta yaya zan gane? Ko ba baka ba? Akwai wanda kuma abun ya bayyana a fili, wannan kai dama sananne ne. To wanda kuma baka sani ba fa, wannan kuma magana maladan zai taso, ko baka sani ba, ai shi ka Allah ya san kuɗin ko kuma ya san aikin. To malamai su suna amfani da zahiri ne. Nahnu kaman hadisin nahnu nahkumu biz zawahiri wallahu yatawalla sarair. Mukan da zahiri kawai. Me yasa wani zai zo gaban annabi ya fi zagin baki a yi hukunci a ɗauka a mayar mai, alhali annabi yana karɓar wahayi? Me yasa wahayi ba zai ce masa wannan ne gaskiya, wannan makaryaci? Aka ce to in an gaya masa alƙalin garin kuma wa zai gaya mai? Ba gwanda bari kawai ana hukunci da zahirin ba. Mafhum? To mu je. Ko ya aka yi dai ma, duk wanda Allah ya azurta mutum in ya hada mai duk biyu ya masa falala a duniya. Ya fatan sa kawai ya roƙi Allah karɓaɓɓe. Umra cikin Ramadana, hajjin abin nan menene, sauke wajibi, duka wanda Allah huwa cewa mutum ai yana cikin mutane wanda Allah ya musu rabo. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya huwace mana, ya sa muna da wannan rabo. To a wannan hadisin fihi min al-fiqhi, abin da suke cewa akwai abin da yake cikin Fikihu na hadisin cewa a ɗauki raƙumi a ba da shi sunan tafarkin Allah, sai kuma a sa shi aikin haji. Alhali kuma duk sanda aka ce sabilullahi yana zuwa ne da abu guda biyu ne, ghazwa da jihadi. Ko ba shi yake fita fi sabilillahi ba? Sai to ya aka ɗauki hukunci wayannan ababen guda biyu aka maishe su kan aikin haji? Kace wannan faɗi ne, ana so a yalwata ne. Ai juma'a ma fi sabilillahi ce. Mafhum? To su Ibnu Battal suka yi ta maganganu akan wannan, shin zai yi mutum ya ɗauki wani abu na kuɗin zakkansa ya ba da shi kan tafiya aikin haji? Shi yasa suke so wai tunda ya ɗauki dabba ya bayar, dabbar kuma fi sabilillahi ya yi ta, to kuma ta je ta yi aikin haji, shin fi sabilillahi nan ya karbu? In ya karbu kenan zai yi in ɗauki wani abu na zakkana sai in biya wani aikin haji ya tafi aikin haji? Wasu suka ce zai yi, wasu suka ce sam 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 ba zai yi ba, ba a tsallake shi ciki wancan ayan. Suka ce to kun kawo kanku, a ayar kuma akwai wa fi sabilillahi wa ibn sabili fa, wanne ku ɗauka fi sabilillahi ku abun ko ba ku ji ba? Wanda suka ce ba za a yi ba suna gama suka ce karanta mana ayar da kuka ce ba a fita cikin ta, inna masadaqatu, ciki akwai wa fi sabilillahi ko babu? Suka ce to wanne ne fi sabilillahi? Gashi kuma wannan fi sabilillahi ne. Kenan kuɗin aikin zakka zai iya zuwa aikin zai iya kashe su a aikin haji, amma ba shi wanda ya fi da zakkan kuma ya haka biya kansa aikin haji ba. Sai dai ko watakila wani bai da guzuri ya ɗauka ciki ya bashi. Ya je aikin haji da kuɗin zakka a jihunsa, sai ya ga wani mutum bai da guzuri, ko guzurinsa ya ɓata ko makamancinsa, ko bai da tiket ɗinsa, ko passport ɗinsa ya ɓata, ko tiket ɗinsa an kashe shi, sai ya ɗauka ya saya masa wani tiket na dawowa. Suka ce wannan ka zai yi don saboda fi sabilillahi ne wannan wurin. Allah shi ne masani. Na? A ai wanda zai dawo da shi zai tashe shi. Nan wannan duka fa ijtihadi na mutane ne, don malamai su Ibnu Abdul Barri, su Ibnu Battal, su Ibnu Arafa, su Ibnu Arabi, su suke wayannan maganganu. Kowa ya faɗi nasa dalilin, kuma duk ijtihadi ne ƙarƙashin fi sabilillah. Ko ba ku ji ba? Ba mu ce wai haka yake jazman ba. Khattabi ya ce fihi min al-fiqhi jawazu ihbas al-hayawani wa fihi annahu ja'ala al-hajj fi sabilillah. Annabi ya sanya fa hajji fi sabilillah. Wa qad ikhtalafa an-nasu fi dhalika, fa kana Ibn Abbas la yara ba'san an yu'ti ar-rajula min zakatihi fil hajj. Kun gani, Ibn Abbas ce ba laifi ba ne mutum ya ɗauki wani abu na tukurin zakkansa a wanda yake aikin haji, ka ɗauka ka bashi, ba laifi ba ne. Na'am. Ba an ce za a ba hatta wanda yake mawadaci ba a wani gari ba, haji ba zakka ta yalwata wannan ba. Kana riƙe da zakka, wani kuma bako ne a garin su kuma miliyoniya ne, amma yanzu tafiya ta sashi cikin halin kunci, ka ɗauki wani abu cikin zakkan ka bashi, shi ma ya karɓa, belle wanda ya makale a Makka. Mafhum? Wannan ra'ayin Ibn Abbas din hankali zai karɓe shi da wuri. Wa ruwiya mithlu dhalika an Ibn Umar, shi ma ya ce zai yi. Wa kana Ahmad ibn Hanbal wa Ishaqa yaqulani yu'ta min dhalika al-hajj. Ibn, wato kenan da Ahmad da Ibn da Ishaqa ibn Rahawayhi su ma suna cewa lallai zai yi. Abu Hanifa ya ce da mutanensa da Sufyanu Sauri da Imam Shafi suka ce la tusrafu zakatu ila al-hajji. Suka ce a kar fara wannan, kar a ɗauki kuɗin zakka a kai su aikin haji. Suka ce kawai su abun da suka fahimta a sabilullahi gunsu shine mayaga, kun ji, da kuma sayan makami na jihadi. In ban da shi kuɗin zakka kar ya shiga ciki, ba gina masallaci, ba gina islamiyya, kun ji ko? Amma za a taimaka wa marayu cikin kuɗin aikin haji, saboda menene? Dama suna cikin waɗanda za a ba su zakka. To Allah ka ba mu ikon mu cirewan, ba mu tsaya sai an ba mu ba. To mu je jama'a. حدثنا محمد بن عوف الطائي حدثنا أحمد بن خالد الوهبي حدثنا محمد بن إسحاق عن عيسى بن معقل، معقل ابن أم معقل الأسدي، أسد بن خزيمة، wato kabila ce, al-Asadi kabila, wato ta Banu Khuzaima. حدثني يوسف بن عبد الله بن سلام عن جدته أم معقل قالت لما حج رسول الله, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haji na bankwana, wa kana lana jamalun, sannan muna da raƙumi ko taguwa ake cewa ko, fajalahu Abu Ma'qil fi sabilillah. To taguwa ta mu sai Abu Ma'qil ya ce ya ba da ita tabarkin Allah. Wa asabana maradun, wa asabana maradun, sai muka yi rashin lafiya. Wa halaka Abu Ma'qil, wato ba'da audati Rasulillah, Abu Ma'qil sai ya rasu. Mafiya suna kawo kalmar halaka da rasuwa ne. In imru'un halaka laysa lahu walad. Mu kuma mun ce halaka kam a Hausa kam ba daɗi sosai, ko mutuwa ce ba ta da mutunci sosai ko.
Amma Qur'ani ya kawo lafazin halaka, hadisi ya kawo lafazin halaka a babin mutuwa. To halaka Abu Maqil wa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam falamma faraga min hajjatihi ji'tuhu. Annabi ya tafi ya je aikin haji, da ya dawo sai na zo na same shi, ita Ummu Maqil. Fa qala ya Umma Maqal ko Maqil, ma manaki an takhruji ma'ana? Ummu Maqal, me yasa baki je aikin haji ba tare da mu? Fa atamiri fi ramadana fa innaha ka hajjatin. Ki je ki umra cikin ramadana, daidai yake da aikin haji. Fa kana taqulu al hajju hajjatun wal umratu umra. Biyu zaka yi ciki, akwai umra akwai aikin haji a ciki. Al hajju hajja wal umratu umra. Na ya ce ne?
خيانا.
A babu shi a gona. To karanta shi muje.
لقد تخيانا.
Jo zai zuwa wani hadisi, kar ka damu, na gan shi a gaba. Wa qad qala hadha li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma adri ali khassa. Tana so ta zama ya zama ke bantaccen gari. To ban sani ba kam wani annabi ya keɓe inda ni kadai ne da shi ni kadai, ko kuma duk wanda yayi. To mafi yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wayannan abubuwan in ba shi ya keɓe ba, kamar da wani mutumin da ya zo ya yi tara laifuka, sai bayan an yi sallah sai manzo Allah ya juya kan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, sai ya ce Rasulullah gashi gashi sha ba kai sallah tare da mu ba ne ko? Ya ce a na yi sallah tare. Ce to shikenan ka je an wuce wurin. To suka ce duk wanda ya sallah da manzo Allah zunubansa an yafe masa. Cika wani abun kususiya ce ga wannan mutum da don ba taɓa jin sa ba sai kan wannan mutumin kadai ko in dai haka ne munafukan duk da suke sallah bayan sa fa za su iya shiga cikin wannan falalar. To in mujarradu salati ce, hadisi zai dinga maimaituwa shi kare. To a nan da fa suka yi wannan wato zantuka da suka ce ga su a taƙaice. Wa fi hadha hadisi inna shay'a yushbihu bi shay wa yaj'alu adluhu idha ashbaha fi ba'd al-ma'ani la jami'uha, لأن العمرة لا يقضي بها فرض الحج كما قال لكم أنا تاسو، لأن العمرة لا يقضي بها عمرة لا يقضي بها فرض الحج ولا نذر. Wato duk ko da ma a ce misali mutum ya ce ya Allah ɗana ba shi da lafiya, ko ‘yata ba ta samu miji ba, ko ɗana bai samu abin nan matan aure ba, duk ɗayan da kamin cikin sunan sai na je aikin haji da ƙafa, ba na shine nazar ba. To shikenan in ya je yayin umra ramadana wancan ne bai sauka ba, in ji ɗayan ɓangaren wanda suke cewa wancan ai nazar wajibi ne, wannan kuma ai nafila ce. Nafilar ramadana azumin umrar Ramadan ba ta fa biya nazari ma bellentana aikin haji na wajibi. Mafhum? Kun ga an zo gidan su fahimtar su malam tasu kenan ko? To wa qala Ibn Battala wa fihi dalilun ala anna al-hajj alladhi naddaba ilayhi kana tadawwan. Ibn Battala ce wannan zai gwada mana hajjin da manzon Allah yayi kwaɗaitarwa kansa da zai zama daidai da Ramadanan nan, to haji ne wanda bai zama wajibi ba, domin akwai wani aikin haji da mutum zai bayan ya sauka farilla, to irinsa ake nufi. To shi kam daidai yake da umra cikin Ramadan. Wa kana tadawwan li ijma'i ummati ala anna al-umrata la tajzi an al-hajj faridati. Fal hasilu duk magana Ibn Battal ne annahu a'malaha anna al-umrata fi Ramadan ta'dilu al-hajj fi thawabi la annaha taqumu maqamaha fi isqa'il fard. A lada ce kawai, ladan take zuwa ɗaya. Kamar da karanta qul huwallahu ahadun kafa uku ba zai fa samu ladan harufan Qur'ani duka ba, ko da ko an zuba cikin zubin falala, a je ya tsaya a falala, amma an bi harufa, shi wanda ya karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi zai zo ya wuce shi da ladan ne yawan harufa, ko da ko sun haɗu gun mai khatma, amma lada mai yawa wancan zai fi shi, sai da zama falala. To mu je. Sai ce wa naqala Tirmidhi an Ishaq ibn Rahawayhi anna ma'na al-hadith nadhiru ma ja'a anna qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an. Ibn al-Arabi ya ce hadith al-umra sahihun wa huwa min fadlillahi wa ni'matihi faqad adraka al-umrata manzilat al-hajj bi indimam Ramadan ilayha. Wasu kace kun manta Ramadana fa aka yi magana fa, Ramadana fa Shawwal ɗinsa da wani ne kafin Ramadan, Sha'ban ɗinsa fa ba ɗaya suke ba, rubanya ayyuka ake yi. Sai aka ce kuma an je an yi umra, duk falalan da ake samu cikin Ramadan har yanzu ba zai riski haji ba. Wai shi kuma yanzu yana neman har yanzu mai da shi matsayin aikin haji. Ce kar ku manta fa cikin Ramadana ake, Ramadana kuma fa ta yi, Ramadana fa ba za ba tayan baya ba ce.
Ba shi ne manufarsa ba. Sai ya ce a alada ne. Qala Ibn al-Jawzi, ya ce daban-daban ne malaman nan guda biyu jama'a. In mun ce qala Ibn al-Jawzi, ba ma nufin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wannan Jawzi ne, wancan kuma Jawziyati ne na farko. Wancan kuma ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wannan kuma Ibn al-Jawzi. Ɗaya ne, duk da garin su ɗaya ne, amma fa zamanin su ba ɗaya ba ne. Ibn al-Jawzi Abul Faraj ya yi tun hijira ba ta fi shekara 400 ba, shi da su Nawawi can suka yi zamanin su, da Ibn Abdussalam, Izzu bin Abdussalam da su da shi dan Misra ne, amma yana zuwa Sham ne. Shi kuma Ibn al-Qayyim al-Jawzi hijira tana shekara 700 da wani abu ne, akwai shekara kusan 300 da wani abu tsakanin su. Amma da yake wannan shine na kusa, shine kuma mafi yawa ake kawo dalili, kusan yana neman mantar da mutane wancan ne mai Safwatu Safwa. Akwai wani littafi mai sunansa Safwatu Safwa na Ibn al-Jawzi. Na wane? Saibus Qadr? A ban san littafin ba. Ibn al-Qayyim dai wanda yake kusa kusa nan a cikin almajiran Ibn Taymiyyah, tsarin su ɗaya ne da Ibn Kathiri da Zahabi, duk ɗan ƙarni ɗaya ne su. Amma wancan sun tsere musu kalan, gaba suke da su Ibn Taymiyyah, gaba suke da su Imam Nawawi. Mafhum? To Ibn al-Jawzi ya ce, wa yake da abin nan ne? Wa yake da Abdul Ma'bud ne? Wa yake riƙe da Abdul Ma'bud? Allah? Okay. A to bari kawai hutar da ku. Ba ku da ita? Man Sulaiman, ina Abdul Ma'bud naka? Allah. A to ka gondan bari. Sai kun samu Abdul Ma'bud za ku ga maganganu masu kyau a nan go. حدثنا مسدد حدثنا عبد الوارث عن عامر بن أحول عن بكر بن عبد الله عن ابن عباس قال أراد رسول الله الحج. An Allah ya za ku ji hadisin kuma yana zuwa da alfaz mukhtalif, akwai itirabi a cikin, duk da dai itirabin duka a nan ne, don hadisin Muslim da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da menene Nasa'i duka sun kawo wannan hadisi. To amma dai akwai itirabi a isnadi, sannan kuma akwai itirabi a mataninsa, duk biyun akwai. Za ku ji kamar wani lokacin ba ta yi tambayan ba sanda suka dawo aikin haji, ko wani lokacin dabbar tasu za ka ji kaman ba ta mallake shi ba sanda suka dawo, wani lokacin ka ji kamar dabbar tana nan ma kafin ma su tafi. Amma dai zai zama ta hadisin Jabir na sayan dokin manzon Allah. Kun tuna wannan hadisin cewa Jabir bin Abdullahi ya sai doki gun manzon Allah, ko manzon Allah ya sai doki gun Jabir bin Abdullah. Sai aka ce to kuɗin da aka sai aka yi ta buga saɓani, ukiya kaza ce, samaniya, sab'a, tis'a, aka ce kai ku dala ku tsaya, an yi shinikin nan kan ko ba yi ba? To ku bar magana lissafin kuɗi, magana ƙare. Don in mun ce mu za mu dakata kuɗin nan zai kawo mana matsala, amma dai mun tabbata an yi cinikin nan. To ko nawa ya saya ko nawa ya sayar masa dai an yi ciniki, magana ƙare, mu ci magana. To wannan kuma kusan kwatankwacin ta ce a wannan hadisin. Za ku ji nan ta ce an Bakr ibn an Abbas qala arada Rasulullahi alhajj, annabi ya shirya wa tafi aikin haji. Fa qalat imra'atun li zawjiha, can an ce man Asadiya ce, Ummu Magid je sunanta, nan kuma aka ce Asadiya. Qalat imra'atun li zawjiha ahijjani ma'a rasulillahi, hadani man da manzon Allah mu tafi aikin haji tare. Kaji nan wannan bako ne lafazin nan, hadani da annabi mu je mu aikin haji tare da shi. Sai mijin ya ce ala jamalika haza, ko kana da raƙumin, tunda kana da guzuri ka haɗa da manzon Allah mu tafi. Fa qala ma indi ma ahijjuki alaihi, bani da abin da zan dora ki tafi kansa. Kuma ta ce kana da raƙumi ko? To bari ka ji amsar sa. Fa qalat ahijjini ala jamalika ha fulanin, do wato raƙumin ka mai suna kaza, ba ni shine tafi aikin hajji da shi. Qala sai ya ce zaka habisun fi sabilillahi azza wa jalla, wannan na ajiye shi don Allah, wato da tanada shi don mayaka, in za ta fi yaƙi a zo a karɓa, wannan don sa na tanada ba don aikin haji ba. Kun ji? To ai za a je kotu. Fa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya je babban kotu. Fa qala ya ce inna imra'ati taqa'u alayka salama wa rahmatullah, matata ta turo ni zo in gaishe ka, irin gaisuwan da ake wa annabawan Allah. Ka so mutane sun ji daɗi wallahi. Haba malam, ka fita daga gidanka ka je zauren manzon Allah. Kai. Wa inna sa'alatni alhajj ma'aka, kuma tana min roƙon alfarma in haɗa ta da kai ku tafi aikin haji. Ah, qalat, ga abin da take cewa Ahijjani ma'a rasulillahi, haɗan da manzon Allah mu je aiki haji. Fa qultu ma indi ma ahijjuki alayki, ban da abin da zan dora ki akai ki tafi. Qala, tace ahijjani ala, wato kamar hikaya ce ta mai da abun da suka yi a gida. Ga raƙuminka kaza ka sa ka bani shi mana hau. Fa qultu, nace zaka habisu fi sabilillah, wannan na tana dashi ne don mayaka. Fa qala, sai wa yake cewa amma innaka law ahajjtaha alaihi kana fi sabilillah. Sai aka rubuta shi da babban baki saboda babba yake magana. Da ko ka ba ta raƙumin ta je ta yi aikin haji da shi, to ka da buƙata biyu ka biya. Ga ta je aikin haji, raƙumin ka kuma ya aikin Allah fi sabilillah da kake so. Qala, ya ce wa innaha amaratni an as'alaka ma ya'dilu hajjatan ma'aka. To tunda ta rasa wannan duk fa bayan annabi ya dawo ne, kun ji ko? To tunda ta rasa aikin haji da kai yanzu, ni ban san da haka ba, da na yi, amma yanzu dai wancan ya wuce, ya za a yi? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqriha assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Da annabi ya ƙara mata farashi, ai ta ce taqra'u alayka salama wa rahmatullah. Shi kuma manzo Allah ya ce in ka koma gida ka ce mata taqra alaiha salama wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ƙara mata, ka je ka ce ina gaishe ta da gaisuwan manya da suke wa mutane, ina miki ne Allah baki salama da rahma da albarka. Fa akhbirha, kuma ka ce mata annaha ta'dilu hajjatan ma'i, yani umratan fi Ramadan. Ka ce mata maza ta tafi shekara mai zuwa ta je ta aikin umra, daidai yake da aikin haji tare da ni. Duk wannan sai masu sharhi, annabi kan dai ba abin da ya ce cewa ai daidai yake, masu sharhi ne za ce kaza kaza kaza, haka ne ko ba haka ba? To حدثنا عبد الأعلى ابن حماد حدثنا داود بن عبد الرحمن عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر عمرتين، عمرة في ذي القعدة وعمرة في شوال. وأنا نسو كاوتين وزي هدو كنا دومين ذي القعدة da Shawwal a cikin shekara ɗaya kenan aka yi shi. Mafhum? Annabi ya yi aikin umra a cikin Zulqa'da da Shawwal. To nan ma sai su Hafizu Shamsuddin Ibn Qayyim sun yi ta maganganu da cewa wahami, wannan maganan wahami ne, cewa an yi umra cikin Zulqa'da da Shawwal, wannan wahami ne, ba yi ba. Kuma ba wai shekara ɗaya ba ma, wata shekara ma ba canza watan ba, watannin da annabi ya je aikin hajji babu wannan watan ciki. Hada Zulqa'da da Shawwal kenan zai yi shekara ta farko a Zulqa'da, shekara ta biyu kuma a Shawwal. Kace a bai yi hakan ba. Iya umransa gaba ɗaya an bi diddigi an gane a Zulqa'da ya dinga yin su gaba ɗaya. Mafhum? To ya za ina aka samu maganan? Shi yasa tun da na ga riwayan Hisham bin Urwa na san za a samu matsala. Kuma ku koma wani isnadin gani idan ku duba. Akwai Hisham bin Urwa? Kun samu tanakudi ko ba ku samu ba? Da kuna da lokaci da Allah ku samu Aunul Mabudi, yanzu lokaci ya cinye ba za mu iya tsaya ba. Gashi dai innahu itamara arba'u umratin ne, arba'u umarin, don zaka ce masa arba'u umarin ko ka ce arba'atu umratin inda ta'un ne, in kuma ka ji muzakkari arba'u umarin duk zai ba Umar guda huɗu ba kuma. To fa'alima anna muradaha innahu i'tamara fi sanatin marratayn, marratan fi dhil-qa'da wa marratan fi Shawwal. Qala Ibn al-Qayyim wa hadha al-hadith wahamun, wannan hadisin an tafka wahmi, wa in kana mahfuzan anha, duk da koda hadisin an kiyaye shi ga Ummul mu'mina, fa inna hadha lam yaqa qattu, lam yaqa qattu, cewa an yi umra Shawwal da Zulqa'da bai taɓa faruwa ba wannan. Fa innahu itamara arba'a umarin bila raibi, lalle huɗu ne ba shakka, amma ga yadda suke: umratul ula kanar fi Zulqa'da, umratul Hudaybiyah, a Zulqa'da aka yi ta shekaran sulhu Hudaybiyah, kun tuna ɗaya ko? Thumma lam ya'tamir illa fil amil qabili, kuma annabi bai taɓa yin, bai sake wata umra ba wannan shekaran sai shekara mai zuwa, sai ya je yayi umratul qadiyya fi Zulqa'da din, kuma sai da shekara ta zagayo, watan ya zagayo, sai ya je rama wancan umran da bai samu yayi ta ba. Wato wancan da bai yi ta ba ma Allah ya ce ya karɓa. Ko kun manta ne? Eh, ba ku shiga ba amma na karɓa, ku je na karɓe shi umra. Shi yasa aka yi aski, aka soke dabbobi duka akan matsayin sa umra ne. Mun karanta mu ɗan kuntuna hukuncin umran da aka tare shi bai samu daman zuwa ba, zai yi ayyukansa gaba ɗaya complete akan maganan an karɓa. Kun ji wata na biyu a Zulqa'da, summa raja ila al-madinati wa lam yakhruj ila Makkata hatta fataha sanata 8 fi Ramadana. Ko Ta ukunsa da ya yi shi a Ramadana, walam ya'tamir zaka al'ami, kuma a shekaran bai umra ba. Summa kharaja ila Hunain, sai annabi ya fita zuwa Hunain, wa hazama Allahu a'da'ahu, Allah ya tarwatsa magabtansa. Faraja ila Makkata wa ahrama bi umratin, sai ya koma Makka, sai yayi harami, sai yayi aikin umra. Wa kana dhalika fi zil qa'da, shi ma kuma zul qa'da na kai. Kama qala Anas wa Ibn Abbas, famata tamara fi Shawwal, to yaushe manzon Allah ya umra Shawwal ne? Walakin lagal aduwa fi Shawwal, abin da ya faru ma badalin ai umra ma yaki akai. Kun fahimta? Wa kharaja fi min Makkah wa qada umratahu, falamma faraga min umrati min amri al-aduwi fi zil qa'dati laylan wa lam yajma' dhalika al-ama bayna umratayn wala qablahu wala ba'dahu. Wannan hadisin da muka karanta na Hisham bin Urwa, sai ku bashi hutu tukunna ya zauna. Mun ji? Ya ci gaba da zamansa don ba yi hakan ba. Kagan abu ya zo ya saba waƙi'a, kuma kaga dama ka ce yana da rauni, kaga dama ka ce ba yi hakan ba, wannan duk ya rage naka ne. Mafhumu? Haddathana an-Nufaili, haddathana, ina za mu kwana ne wai? Haddathana Zuhairu, an kusan babu to mu kore. حدثنا مجاهد قال سئل ابن عمر كم اعتمر رسول الله ونبي عمر نوى قال شي مرتين. قالت عائشة لقد علم ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ائتمر ثلاثا سوى التي قرنها بحجة الوداع. Yace Allah ga to a nan dai bata masa addu'a ba, amma mu wadda in kun tuna cewa Allah masa rahama, ya riga ya sani ƙwarai, wato da gangan yayi yo. حدثنا النفيلي وقتيبة قال حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن ابن عباس قال ائتمر رسول الله أربع عمر، عمرة الحديبية والثانية حين تواطؤوا على عمرة من قابل، lokacin da suka haɗu kan sai shekara mai zuwa zai wannan abin da Ibn Qayyim ya bayyana mana. والثالثة من جعرانة والرابعة التي قرن مع حجته. Sun fito? طيب. حدثنا أبو الوليد الطيالسي وهدبة بن خالد قال حدثنا همام عن قتادة عن أنس أن رسول الله اعتمر صلى الله عليه وسلم اعتمر أربع عمر كلهن في ذي القعدة. Kaga wannan tawaturi ne, kun sahabbai duka yayi tawaturi, annabi yayi ne a Zulqa'da, illa allati ma hajjatihi, sai wacce yayi ta lokacin da ya zo aikin haji. Qala Abu Dawud atqantu minha huna min Hudba wa sami'tuhu min Abi Abil Walidi wa lam adbithu. Wato na ji agun Abul Walidi a Tayalisi, amma lokacin ban kofe shi ba, ban rubuta shi ba. Umratan zaman al-Hudaybiyya aw min al-Hudaybiyya, umrat al-qada'i fi zil qa'da, umratan min Ji'rana haythu qasama ghanaim Hunain fi zil qa'da, wa umratan ma hajjatihi. Mun zo babi ba za mu tashi babu al-muhillati bil umra tahidu qad yudrikuha al-hajj fatanqudu umrataha wa tuhillu bil hajji hal taqdi umrataha. Shine abin da za mu tashi insha Allah ta'ala ranar Juma'a mai zuwa in muna cikin masu rai. Alaikum salam. Daga murya kaɗan. Nafila? Na'am. Na'am. Wannan wurin ba zai isa ba. Wannan ɗan lokacin da ya rage mana nan, wataƙila ya ci awa ɗaya tak da muke da ita na karatu mu.